Shugaban hukumar ta NDLEA, Brigadier Janar Buba Marwa ne ya bayyana hakan a yayin taron bikin ƙarshen shekara ta 2022, inda aka karrama wasu daga cikin jami'an da suka nuna hazaƙa da jajircewa wajen gudanar da ayyukansu mabambanta tare da ƙara musu girma a hukumar, inda ya ce an yi nasarar kama masu safarar miyagun ƙwayoyi 23,907, ciki har da gungun masu sayar da ƙwayoyi su 29. Kazalika an kama fiye da tan 5,500 na haramtattun ƙwayoyi, waɗanda idan aka haɗa har da kuɗaɗen da aka kama, jimillansu zai kai sama da naira biliyan 450.
Godiya tabbata ga Ubangiji da muke samun wa'annan nasarorin tare da goyon bayan shugaban ƙasa, Shugaba Muhammadu Buhari, da ainihin jami'un NDLEA. Sun miƙe tsaye ƙwarai da gaske, kuma muna samun nasarori daban-daban. Su jami'anmu duk sun san ayyukan na tare da hasada, amma dole mu tsare ƙasa.
Usman Aliyu Wada, babban kwamanda na hukumar ne a filin tashi da saukan jiragen sama na Murtala Muhammad da ke jihar Legas. Yana ɗaya daga cikin jami'an da aka karrama, ya kuma bayyana farin cikinsa tare da ƙari kan cewa wannan karramawa da aka yi masa zai ƙara masa ƙaimi wajen ruɓanya ƙoƙarin da suke yi a yayin gudanar da ayyukansu a gaba.
Da irin wannan karramawa da abubuwan da chairman shi ya yi mana, wannan ya nuna cewa ya gaya mana ku koma ku je ku ci gaba da aiki. Wato kuma wannan ya nuna cewa wannan dream na having a free drug Nigeria din is possible. Na yi kaman wata 11 yanzu. A cikin wannan period din, wato mun yi gagarumin nasara. Saboda mun yi seizing ƙwayoyi kala-kala ta kai nauyin ton sama da ton 20 da wani abu cikin wannan lokaci. Saboda haka dole ne mu yi godiya ga Allah, mu ce dai komai yana tafiya yadda ya kamata.
Shi ma DCGM Sani Ibrahim Sani, shugaban sashen gudanarwa da harkokin kuɗi a hukumar, ya ce samar musu da kayayyakin aiki da kuma ba su horo akai-akai da kula da walwalansu yasa aka kai ga cimma waɗannan nasarori.
A cikin wata 23 da ya wuce, wani abu ne wanda ya zama mamu ruwan dare, saboda kamar yadda shugabanmu ya faɗa, mun samu kayan aiki, mun samu training. Saboda haka abin da duk ya kamata mu yi a aikin nan shi ake yi a yanzu. Kuma gwamnati a fanninta ta dukufa wajen taimaka ma hukumar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da wa'annan kayan aiki da training din domin a ci gaba da ayyukan da ake yi. Wannan nasarori da kuka ga ana samu ba a banza ake samun su ba, sai da gwamnati ta taimaka, mutane international community suka taimaka. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da yasa ake samun wannan nasarori shine kula da ma'aikata, walwalarsu da inshora da kuma haƙoƙinsu yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka ɗaukaka su, aka faɗaɗa su, kuma ake ba su. Saboda haka, kamar yadda aka ce, wanda ka ba mai yawa kana neman wani abu daga gare shi.
Hukumar dai ta jaddada aniyarta na ƙara zage dantse don yaƙi da miyagun ƙwayoyi a Najeriya, inda ta ce ba sani ba sabo ga duk wanda aka kama da laifi a yaƙin da ta sa a gaba.